Wallahi jama'a, ina mai baƙin ciki in ce abin da ya rusa makaranta da na kafa kenan tun 1984 ta haddar Qur'ani. Kullum da daddare zan zo in tara yaran nan ina karantar da su Alqur'ani, suna nishaɗantuwa. Darasin na minti 30 ne nake musu, ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 ko ƙarfe 9 zuwa 9:30, mazansu da matansu suna hadda Alqur'ani, hadda ta taso gadan-gadan. Sannan na kafa makarantar da izza yadda yake in na kira yaro kaza na ce na saka shi, sai in kira baban shi in gaya mishi na saka ɗanka a makaranta. Ba ko kwabo ba, ba ko kwabo ba, ba ko kwabo, kawai ɗanka zai rinka zuwa makaranta. In ya ƙi zuwa, in aika a je a ɗauko shi. In na ga wani yaro lokacin ya yi aski, ya yi irin cikon nan haka, in kira shi a aske mishi kai, in ce to na saka ka makaranta yau. Sai ga ya harara shi ɗin nan gayu zai zo karatu, ce ha ni aka fara haihuwa a muciya kan haife ka. Dare na yi sai in aika a ɗauko shi, a yi mishi bulala tukuna, dole ya natsu. Wallahi wasu su yanzu suna karantarwa. Amma ana cikin wannan jama'a, a lokacin ₦6 ne katan ɗin biskit, ₦6, ba ₦60 ba fa, ₦6, naira 1, 2, 3, 4, 6 katan ɗin biskit. Sai in siyo, sai in ce to rana kaza za a kawo, wanda ya kawo za a bashi biskit. To sai yaran sai suka fara nishaɗantuwa, suna jin daɗi. Sai na tara iyayen ran nan, sai na ce to ga yadda nake wa yaran nan, don haka ina da halin in ci gaba, amma ina son kuma ku shigo cikin wannan abu, ku rinka siyo 'yan wasu abubuwa banda biskit ɗin kuna kawowa. Sai kawai sai wani tsohon gardi ne a cikin iyayen sai ce, a wai Qur'anin ne hadda biskit? Yo mu da muka yi karatun Qur'ani ko ai ba mu biskit. Sai na ce to amma Alhaji ba ka ganin ba ku iya komai ba? Yo bakan magana ni ba baki na ba haila yake ba. Na ce ba ganin ba ku iya komai ba. Wallahi daga wannan abin shi ke sai a karantar da yara kawai, yaran ba su karatu kawai su yi. Malami ne a Saudi Arabia zai fita, sai yaro ya ce baba ka siyo mini game. Sai baban shi ya ce insha Allah. Yana dawowa gida sai gashi da game. Oh yo yo, game game ya zo. Sai ya ce a ina ina game, ai sai ka biya sadaki za ka buga game. Ce eh, ce kai addu'a ba ake shiga ban ɗaki. Sai ce bai iya. To je ka uwarka ta koya maka, in ka zo ka haddace za ka karɓi game. A guje ya tafi aka koya mishi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, Allahumma inni. Sai baban shi ya bashi game. Ta buga game yana jin daɗi, ya ta buga game. Uban zai fita sai ya ɗauki game sai ya ɓoye. Ya dawo, baba ina game? Ya ce a to ai ina jiya service ɗin jiya ya ƙare ai. Ce to wace addu'a ake yin za a fita ban ɗaki? Sai ce bai iya ba. Je ka babanka ta koya maka, in ka iya ka zo karɓi game, jiya ka gama da na jiya ai. Haka kafin lokaci yara sun iya abubuwa da yawa. Allah malami kenan. Yaron ka ya ce ka siyo mai game, za ka siyo mishi, amma a bisa wani sharaɗin, wace fa'idar ake so? Za ka hana shi wasa da game? Mala'ika ne shi? Za ka hana yarka wasa da yar bebi? Eh, Rabi'atul Badawiya ce ita? Ka siyo mata yar bebi, amma ka yi mata sharaɗi. Ina so kafin azumin nan ya fita za ki haddace aya kaza, aya kaza. Yar bebinki yadda zan yi miki rigar sallah haka zan yi wa yar bebinki. Kuma ka cika alƙawarin. Gashi nan a gidan Annabi Aisha tana wasa da yar bebi, a masallacin Annabi ƴaƴan sahabbai suna zuwa da yar bebi. So ku ringa fahimtar yadda addini yake, ana ƙarfafan mutum ne, ba wai kawai yadda mun yi karatun allo jama'a. Zama muke kawai jama'a a gefen katanga tana gugar bayan mu, mu ma muna gugarta, haka muke karatu. Sannan ka yi rubutu ka da tawada tana wari, kai ma kana wari, dukan ku kuna wari. Sai ka ce wa ɗanka wai yanzu a haka zai yi, sai ya ce cap, wannan abu yana ɗoyi da tsutsa a cikin wallahi mu wa zai yi ba. Dan me zai yi ba? Zai yi ba. Dole sai ku zamanantar da abin. Eh, ka zo yara za ka yi musu karatun Qur'ani, sai su ga ka ɗauko projector ka harba a jikin farin allo, sai ka ji sun ji daɗi haka. Eh, ha, wai su ma, eh, su ma sun zama digital students. Haka zamani, sai ku rinka ƙarfafa mutane. Haka ko wajen wa'azi, in an zo wa'azin ƙasa a sanya za a inganta, a je a samu stadium mutane su zauna, kowa ya natsu. Shekara 30 ana zubar da mutane a rana, sai a ce to yanzu a yi tsari.
Amma jama'a, ku je ku dubi yanzu Kiristoci, irin yadda za a samu ɗakin taro ƙato, a cika shi da kujeru, a cika shi da air condition, a cika da kaza, a cika da kaza, sai ga mutum 10,000 a wurin ana yi, kowa yana ji, kowa yana gani. Ana fita kuma sai ga kowa ya sai ainihin CD, gashi nan fes, ya fita da kyau, ya yi kaza. Mu kuma namu komi gashi nan gaja gaja haka. In kai magana sai sahabbai ma haka suka rayu. Babu tanshit. So nishaɗantar da mutane, jama'a, is relative, ya danganta. Yadda za ka nishaɗantar da mutane 'yan boko ne daban da yadda za ka nishaɗantar da su ustazai ne, daban da yadda za ka nishaɗantar da kaza da kaza. So sai ku fahimta abin da wannan yake magana shine, malam yake cewa don haka masu da'awa su bi irin wannan salo na nishaɗantar da mutane. Malami sai ka zo ka kawo sabon keke, sabon keke na yara, sai ka ce to duk wanda ya haddace Suratul Hashr ɗin nan, to shi za a ba keken nan. Ka je ka gani, wani kafin gari ya waye ya haddace ta, sai zo sai a bashi. Ka ba su lokaci, to sai ku ga kuna ƙarfafa su. Amma gaskiya saboda Allah, uslubin da ake karatu a yanzu ba daidai ba ne jama'a, shi yasa ƴaƴanmu suke bijirewa. Mun zo nan mun kafa makaranta hadda Alqur'ani, an yi wa yara uniform, an yi musu kaza. To shikenan, mun fitar da wasu yara, mun ce to waɗannan za su fara boarding rana kaza, rana kaza, rana kaza, ga yadda hostel ɗin zai kasance, ga yadda zai kasance, ga yadda zai kasance. To kuma ta yadda miya take da zaki, dole ka san tumatiri ne mai kyau, ba bage bage ba. Aka ce ga abin kowa ya ce kai, to ai ga makaranta kaza, yaran ma a cikin firamare suke kwana. To ba haka ba, haƙura ba. Yara suna kwana a cikin sauro, yara suna kwana suna jin yunwa, suna kwana fiti-fiti yana cizon su. Mai bambancin su da waɗannan almajirai? Yanzu kuna ganin arna suna sha'awar su musulunta su sa 'ya'yansu suna bin kwararo ɗin nan da ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago? Babu nishaɗantarwa. So me yasa ba za a rinka yin abin da za a nishaɗantar ba, jama'a? Saboda haka ni ina cewa idan gaskiyar lamari daddawa tana da ainihin wari, to in ɓera yana da sata, to daddawa ma tana da wari. Idan an samu kai a wani zamani wanda 'ya'ya suke bijirewa, sai a ga shin ana tafiyar musu da abubuwan musulunci a bisa yadda za su yi sha'awar su? Ibn Taymiyya a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim yana cewa ku yi ƙoƙari a kowane zamani ku zama za ku iya gamsar da 'ya'yanku don su biyo salonku. A yau 'ya'ya gudun iyayensu suke, saboda me? Saboda suna ganin akwai gidadanci a cikin harkar rayuwar. To ina ba da shawarar wannan. Haka makarantun Islamiyya a yi ƙoƙari a inganta su, kuma iyaye ku shigo ciki, ku shigo ciki da kuɗi. Makarantun hadda Alƙur'ani a inganta su. Ku je ku ga makarantun hadda Alƙur'ani irin yadda ake jam'iyyatul khairiyyat, ma'ana non-governmental organization, NGOs, su ne suke karɓo kuɗi wurin masu kuɗi, su zo sai su gina makarantar hadda Alƙur'ani a ƙarshen anguwa, sai zama yaro zai rinka biyan riyal 10, shine gwargwadon ka ce naira 350 kenan ko naira 400. Haka a duk wata ana nan ana karatu, ana nan ana karatu. Sun yi haka ne don su karfafe su. Yaran suna cikin karatu sai ga an zo ana raba musu ice cream. Suna cikin karatu sai ga an zo ana raba musu Five Alive, ana raba musu 'yan abubuwan tsotso. Kai kar ka ce to ai mu da muka yi karatu mu ba haka muka yi ba. Ai rashin inganta muku kukan ku shi ya haifar maka da wasu harufan ma baka iya faɗi. Mutane sun kasa gane wannan. Gaskiya ba lallai yadda muka yi karatu dole 'ya'yanmu su yi haka ba. Ba lallai irin azuzuwan da muka yi karatu dole 'ya'yanmu su yi haka ba. To mu rinka nishaɗantarwa. Sannan in wa'azi za mu fita jama'a, wa'azin mu ya rinka tahowa tare da nishaɗantarwa ta wajen magana ne da makamantan haka jama'a. Don haka kai ne amir na MSS, kana cikin jami'a ko kana cikin wata tertiary institution, ya za ka yi waɗannan samari 'yan gayu sun haɗa party, ya za ka yi kai musu wa'azi? Ya za ka yi ka samar musu da youth talks, yadda za ka rinka tattara samari ana tattaunawa a cikin nishaɗi da cikin yadda al'amuran suke? Kamar yadda na fara faɗi farkon karatun nan namu jama'a, da'awa tana da alaƙa dangane da wuri, tana da alaƙa dangane da zamani, tana da alaƙa dangane da nau'in mutane. Don haka sai a ƙoƙari a kiyaye. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.